Kamar yadda muka faɗa muku, wannan wata hanya ce da za ta ba ku damar, wani website ne da zai ba ku damar kuna sa lambar wayarku da kuna buɗe account dai da shi, za su ba ku a karon farko ₦19,500. Wanda kuma idan suka baka wannan kuɗi, abin da ake buƙata shine ka yi aikin ₦500 da zai baka damar ka cire wannan 20,000 ɗin lafiya ƙalau ba tare da wani matsala ba. Wato hanya ta farko da za ku shiga ku fara yin rajista shine daidai wannan gurin. Mun ajiye wani link a ƙasan bidiyon nan, wato description, wanda zai ba ku damar da kun shiga link ɗin ya kawo ku daidai wannan gurin da muke muku bayani. Description kuma shine me? Wasu suna tambayar menene description. Idan muka ce description muka ɗora muku bidiyo, shine da kun zo daidai wajen bidiyon nan, kamar misali wannan, to a daidai nan gun shi ake kira da description. Kuna taɓa shi kamar yadda muka taɓa a nan, za ku ga gashi nan ya buɗe muku bayanai da komai da komai. So wannan daidai gurin da muka nuna gashi website nasu, so kuna shiga shine zai kai ku direct inda muke muku wannan bayani, shine description. To yanzu mun dawo cikin website ɗin da kun shiga description ɗin, link ɗin da muka ajiye a description ɗin zai kawo ku nan gun. Sai ku shiga, sai ku sa lambar wayar ku kamar yadda yanzu za mu sa. Bayan ka sa lambar wayarka sai ka danna get code. Za su turo lambobi wanda za ka zo ka sa su a daidai wannan gurin. Ga lambobin nan sun turo mana, za mu yi pasting ɗinsu, mun yi copy ɗinsu daga cikin message ɗinmu. Sai ka je gun da za ka sa password. Password ɗin ka haɗa da alphabet da kuma number da wani character daban haka, kamar yadda muka sa wannan in kuka duba. Sai ka danna register. Kana danna register, gashi sun nuna ma wasu top 7 winners last week, wato waɗanda kamar suka yi nasara da su. Wannan mutum na farko ya samu miliyan 1 da ‘yan kai, gashi nan wancan 900,000 da ‘yan kai. So kawai sai ka wuce ba. Login kana shiga za ka ga gashi wannan fuskar da za su nuna ma. Abu na farko da za ka shine ka je ka duba daga daidai nan ƙasa ƙarshe inda aka rubuta me ɗin nan. So kawai sai ka zo sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga ga daidai nan gun abin da suka baka, sun baka coins guda 100,000. Daga nan kuma sama balance ɗinka shine 0.00. To ta yaya za ka duba inda suka baka wannan 19,500? Ga daidai gu da aka rubuta promotion, sai ka je kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, ga daidai guri nan da aka rubuta claim 20,000 naira cash now. So kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi me zai nuna ma? Gashi nan zai nuna ma give you so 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 give you a red envelope, go to collect it. Kana danna open, za ka ga gashi you got plus 5.14. So wannan kamar naira ne wani ya turo ma, at least kana da ₦5 dai haka. So ba shine target ɗinmu ba. Target ɗinmu shine da mun danna OK, wannan envelope ne mutane suke ta turowa. Za ka ga wani su ka samu ₦5, wasu waye dai su. Wannan kuma kun ga ₦8 ne ya bamu. So duk mun OK, mun karɓa. So ga target ɗinmu nan ₦19,000, gashi nan abin da aka bamu. ₦19,500 da ₦16 da kwabo 94. To me ake buƙata? Yanzu abin da ake buƙata, kuɗin nan ba zai fita ba sai ya kai ₦20,000. So kuma abin da ake buƙata yanzu, ragowar kuɗinka da zai kai ₦20,000 daga nan shine me? Sorry, bari mu wuce nan. Yawwa, shine ₦483.06 shine abin da ragowar abin da ake buƙata. Ta yaya za ka cike wannan kuɗin kuma ya kai ₦20,000? Ga guri nan da aka rubuta invite friends. In kai inviting friends ka taɓa nan gun, So za ka tura wa friend ɗinka ne ta Facebook ko WhatsApp ko wane ne, duk inda dai kake da friends ɗinka, sai ka ɗauka, akwai link da za su baka, da ka je direct kawai sai ka tura wa abokanka. Duk wanda ya yi register, so akwai adadin kuɗi da za su baka. Duk wanda ya yi register akwai adadin kuɗi da za su baka da wannan invite link ɗin. So kaga ta wannan hanyar za ka samu damar da abokanka sun ɗan yi, ka yi sharing wa abokanka sun amfani da wannan link naka sun buɗe, kai ma za ka samu wani abu. Kuma wannan 483 ba wani aiki ne da yawa da za ka yi ba, za ka cika sata ya zama naira 20,000 ka fitar da abinka. Wannan hanya ta farko kenan. So akwai kuma hanya ta biyu da shi ma za ka iya samun damar ka samu wannan kuɗin ka cika shi. Shine idan ka dawo baya, ga daidai guri da aka rubuta casino daga nan ƙasan, ga shi nan mun nuna muku shi, muna nuna muku shi, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa shine me akwai wani shi kuma amfanin nan gun shine me, ga wani guri nan da yake ɗan spinning haka, ga shi daidai nan gun. So kana taɓa shi, akwai a farko mun nuna muku daidai inda wannan wasu coins aka baka guda 100,000. Wannan coin ɗin in ka zo nan gun, a nan za ka iya spending ɗinsu, ko in ce za ka iya kashe su. Ga su nan my coin guda 100,000. Ta yaya za ka kashe su? Wannan abin da kuka gani da kun taɓa spin daidai nan gun, kuna taɓawa abin da zai yi direct zai dinga spinning, wato zai dinga juyawa har ya tsaya a daidai wani gu. In kai sa'a zai iya tsayawa, ga shi nan lambobi nan 2K 2,000, nan 200, nan 30, nan 30,000, nan 5,000, duk a inda ya tsaya to wannan kuɗin za su baka. Wannan kuma spinning ɗin da ya yi, wato juyawar da ya yi, shine za su ɗau coin ɗinka guda 10,000. Kaga sun baka guda 100,000. A nan me kenan za ka yi? Za ka yi taɓa wannan spinning ɗin kenan sau 10. Abin da za ka yi kenan ka ƙarar da wannan coins ɗin naka. So za mu taɓa kamar yadda kuke gani a nan. Gashi nan yadda kuke gani da muka taɓa a kan naira 10 ya tsaya, sai mu sa close. Kun ga a coin ɗinmu daidai gun my coin ɗin nan, gashi nan ya dawo guda nawa? Guda 90,000 instead guda 100,000 da muke da shi. Sakamakon wannan taɓawar da muka yi kenan. Sai mu kuma taɓawa. Gashi nan naira 10, za mu kuma taɓawa. In kuna lura za ku ga shi inda aka rubuta my coin ɗin nan guda 100,000 ne da suka bamu. To duk taɓawa da muka yi nan gashi naira 20, duk taɓawa da muka yi wannan coin ɗin guda 10,000 suke ɗauka har sai mun ƙarar da coin ɗinmu. Wato a taɓawa 10 kenan za mu ƙarar da coin ɗinmu. Nan ma gashi naira 20, sai ka kuma taɓa spin. Nan try again, tunda akwai gun da aka rubuta try again. So in ya tsaya a nan kaga try again kenan. So gashi nan, nan naira 10. Akwai wanda da ya sa'a, in kai sa'a kana taɓawa in ya tsaya 10,000, 20,000 ko waye dai duk za su baka. Gashi nan muna taɓawa, shaura taɓawa ɗaya kenan mu gama, tunda yanzu coin ɗinmu ya dawo guda 20,000, naira 5. Try again. So wannan taɓawan shine last taɓawa namu, tunda gashi nan ya nuna mana guda ɗaya. Ok, nan ma try again. So wannan kuɗin da muka samu, kun ga yanzu mun ƙarar da coin ɗinmu. To wannan kuɗin da muka samu naira 10, naira 5, naira 20, a ina za mu gan su? Sai ka dawo baya. Direct kuɗin wallet ɗinka dama zai tafi na wannan account naka da ka buɗe. Gashi nan. Ga daidai guri da aka rubuta me, daga daidai ƙasan nan sai ka taɓa shi. To kun ga abin da muka tara shine me? Shine naira 85 a wancan coins ɗin namu, amma daidai nan gun kuma gashi zero coin. So amma su ma coin ɗin can kana da damar da zaka je, akwai abin da zaka yi, zaka iya dinga samun su. Ta yaya? Kullum in ka zo ka shigo wannan website ɗin, so za su baka coin. Kullum in ka shigo za su baka coin. Kullum in ka shigo za a duk sati kuma suna ɗaukan coin guda 70,000 su baka. So wannan shine hanyar da zaka samu coin. To kaga ko ta nan ɓangaren wajen yin spinning ɗin nan zaka iya haɗa wannan naira 400 da ƴan kai ɗin, ko kuma ta inviting friends ɗinka Direct za ka samu wannan ₦480 ɗin da 'yan kai, ka zo ka yi withdrawing da kuɗinka in ya cika 20,000 kenan. So ga daidai gun da za ka yi in kuɗinka suka haɗu, ga daidai gun da za ka taɓa. Kana taɓawa sai ka je confirm, za ka sa PIN na cire kuɗin guda huɗu, za ka kuma maimaita su a nan, sai ka danna confirm. So wannan ka yi ready kenan, success, ka yi ready. Direct kuɗinka suna kaiwa, kawai za ka zo za ka tura kuɗinka zuwa bankinka lafiya ƙalau ba tare da wani matsala ba. Mun gode.